Shehu ɗan Anti wai ya aiko a gaya mana mu mutanen duniya gaba ɗaya duk ya yafe mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani mai buzu-buzun gashi shi ake kira da Shehu Ɗan Anti, malami kuma mabiyi na ɗarikar Tijjaniyya. Shi ne dai wanda ya aiko ma al'umman duniya gaba ɗaya cewa ya gafarta musu zunubansu. Wasu na tunanin ya bushi iska ne ya faɗi wannan magana, wasu kuma suna tunanin ai a cikin tafiyar ɗarikar Tijjaniyya ba shi ne na farko da ya fara gafarta wa mutane ba. Amma fa wannan magana ce mai girma sosai, tunda a Musulunci mun yadda cewa babu mai gafarta zunubai sai Allah. Amma shi wannan bawan Allah a cikin tafiyarsu kowa ma Allah ne, ba kowa ba ma komai Allah ne, wal iyazu billah. La'alla shi ya sa suka ce zai iya gafarta wa mutane zunubansu, kamar yadda suka ambata suka isar da saƙon shi ga al'umman duniya cewa ya gafarta musu zunubansu. Ga cikakken raddi daga Sheikh Dawud Az-Zahiri.
Shehu ɗan Anti ya aiko a gaya mana mu mutanen duniya. Eh? Kun gan shi ko? Shehu ɗan Anti wai ya aiko a gaya mana mu mutanen duniya gaba ɗaya duk ya yafe mana. Kai, wai duk ya yafe mana, ya ce musulmi ne kai ko kirista ne ko ba ka ma addini, ya ce duk Shehu ɗan Anti ya yafe mana, duk ya lamunce mana komai da komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya kai ga haka a wannan duniya yanzu da sunan musulunci. Har a tsaya ana tirka-tirka, wannan mai kyau ne ko mara kyau ne ma, wannan musulunci ne ko musulunci ba ne. Har a faɗi magana mai kaushi a kan wani cewa ba a yi usulubi ba. To za a ce me ake so a yi, me ake so a ga mutane kenan? A lallashe su wannan? Ce dan Allah ku yi haƙuri, kun ga ga aya kaza ta ce kaza, hadisi kaza ce kaza, wani abun babu kyau. Wani lokacin martanin da ake maida ba fa wai dan me yi ya bari ba ne fa. Ba wai shi ba wai dan yanzu ba mu ba ma wata dan a ce tuba. Ni ba na wa'azi ko in raddi akai dan na ta dan anti zai tuba ko ta gashi a wawayen da ba su ne za a yaudara ba su muke so mu su gane. Da haka an ba a maganar da za ta motsa tunaninsu da jininsu ba, ba ya wa'azi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. In ba ta da abin nan a musulunci Allah ya ga manzan Allah usulubi da ake ta magana ɗin nan, usulubi ai ba shi da iyaka. Ina fatan fahimta. Usulubi ta yi wani lokacin ka ga ka sassauta shi ne, ta wani lokacin ka tsananta shi, lokacin ka zama moderate shi ne wa usulubi. Kuma ba a ce dole sai da wane ba haka wane ba ba. Shi kanshi manzon Allah duk da Allah ya ce mashi lakunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika, amma a wuri bi aƙalla Qur'ani na cewa Allah kuma manzon Allah kuma ka gallaza din. Kamar da Allah ke ce alladhina amanu qatilul ladina yalunakum, ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari, sai Allah ya ce mene? Wal yajidu fikum ghilza. Ku yaƙi kafarai wanda suke kusa da ku su ji ba daɗi, su samu ghilza. Haka Allah ya ce wal yajidu fikum ghilza, su ji ba sauƙi. Ina fatan fahimta. A tarihin kuma Allah ya ce ya nabi qatil qatil jahidul munafiqina jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Ya ce ka yaƙi kafirai kuma ka gallaza musu. Shi sa alfaza ke ce fasasa bi zakal khalqa, sai ce mene? Linan wa shiddatan. In ka zama linan ko da ba wa'azi kake ba, dole wata da kaushi, lokacin da zafi da sanyi, haka abin yake faruwa. Amma ka zama sanyi gaba ɗaya shi kenan, kuma kaushi gaba ɗaya, ya danganta da abin da ke faruwa ne. Yaushe kawai wani ɗan ƙwaya sha ƙwaya mankas, ya sha giya, ya zauna ga 'yan mata suna tar iskanci da su, ga cross a wuyan shi, ga kuma hoton Inyasi, ga Ƙur'ani, ga giya. Me wannan yake buƙata na tausasawa a cikin wa'azi? A ina wannan yake buƙata? Wannan ai iskanci ne. Kuma dukkanmu nan a gidajen muna irin wani hukunci. In akwai abin da aka yi bulala ko kake ɗaukowa ma ita ce magana, baka jiran wa'azi. Ko ba haka ba ne ba? Ina fata an fahimci wannan abun. In kuna da ɗariƙa ba abin da ke cikinta sai lalata mutane.
Da kashe zuciya. Shi sa kaga wasu Dahiru Bauchi har gori suke mana, alhamdulillah, mu Amerika ta ce mu ne masu zaman lafiya, mu ba taɓa samu masu tada kai baya ba. To ai mu Allah ne cewa mu tada kai baya kan kafarai, ko ba ka Allah ce ba? Allah maɗaukakin ce marki wa addu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, sai ce mene? Turhibuna bihi aduwallahi, sai ce mene? Wa akharina min duni la ta'lamuna humullah Allahu ya'lamuhum. Ina fatan fahimta. Har ka ji arne na goyon bayan ka, ya kamata ka binciki musuluncinka. Idan da zai wa arna su gobe mutum saboda ya iya musulunci, to da duk annabawan Allah da an yabe su gaba ɗaya. Ko kun gane? Dukkan annabawan Allah da sai abi, domin Allah bai taɓa aiko soko ko dolan annabi ba, ko wani mara hankali, mara kan gado, mara sanin ya kamata. Allah bai taɓa aiko wani ba, amma ba annabin da ya lafiya da mutanensa. Ko akwai? Duk wani annabi tun daga kan Annabi Nuhu, ka duba da abin annabi ke ce, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'an fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Ko wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum adwara. Duka dai gama suka ce, ya Nuhu, qad jadalta nafa. Duk da ya gama suka ce da shi, ya Nuhu.